أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. Bayan haka, muna gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau rana ce ta Laraba, zai zama kamar 18 ko ga watan Jimadal Akhira, hijira na da shekara 1444, a kalandar Nasara kuma kamar 11 ga watan 1 2023. Kamar yadda aka saba a rana irin wannan ta Laraba, muna karatu a cikin littafin At-Taqsir fi Tarbiyyatul Aulad, wallafar Dr. Muhammad ibn Ibrahim Alhamad. Wannan kuma shine darasi na 11. Kusan manyan makasudai ko manya-manyan al'amuran da littafin ya kunsa su ne bayani akan gazawar masu tarbiyya wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora masu na tarbiyyar 'ya'yansu ko ababen riƙonsu. To sai ya leƙa ta ɓangaren almazahir, abinda yake nuna cewa mai tarbiyya ya gaza. Sannan sai ya tattauna akan subulul wiqaya. In an faɗi matsala ko an gano ciwo, to babban al'amarin da ke biye shine hanyar da za a sami maganin. To daga nan sai ya tafi wuri na uku, shine al'ilaj. Idan an san ciwo, an san magani, ba abin da ya rage sai a ɗauko maganin sai a sha ko kuma a yi amfani da shi. To za mu tashi akan lamba ta 29, gazawar masu tarbiyya ta 29. Na 29 mala yake cewa al-gaflatu amma ya qara'uhul auladu, rabkana da sakaci da rashin lura ko kuma da ko in kula wanda masu tarbiyya ke yi, amma ya qara'uhul auladu, dangane da abin da 'ya'ya ke karantawa, musamman wannan a cikin al'ummar da take son karatun kuma tana yin shi, ko kuma a cikin yanayin da su matasa ko yara za su so karanta wasu takaddu ko wasu littafai ko wasu wallafe-wallafe waɗanda ba masu amfani ba. To wajibi ne na mai tarbiyya ya tabbatar ya sa ido. Mace za ta iya ɓoye, ko matashi ko ɗa zai iya ɓoye abin da yake karantawa idan uba ba ya zama mai matuƙar taka tsantsan da lura da ƙoƙarin gano mene ake ɓoye mashi ba. An yi lokacin da ake ba da hayan littafan soyayya, amma ka ji matar aure tana da guda 50, guda 70, hayan su kawai take bayarwa. Ko naira biyar biyar kake ga take bayarwa, kafin a gama yayyagewa ta mai da kuɗin ta har ta ci riba. Za ka wata ta zo ta yi hayan guda bakwai, takwas, a ce to zuwa jibi ne fa, wannan shafi 70, wannan shafi 200, wannan shafi 150, amma ta haɗa in ka lissafa za wajen shafi 400. To amma ta zo ta yi haya nan da jibi ko gata, kwata-kwata awa 72, amma haka za ga ta karance su kaf. To wajibin mai tarbiyya ne ya leƙa ya ga mene 'ya'yan shi ke karantawa. Ko da wani littafi ne kila a bangon kaga an sa wasu karikitai na laboratories, kila wai kimiyya yake karantawa, a ka leƙa ciki, ka leƙa ciki, dan za a iya maka a rufe maka abin nan kura da fata rago. Kila kwabar ce kake ga kawai kamar ta wani littafi ne mai amfani, amma a ciki hayaniya ce. Da ma kowane harshe aka rubuta dai, wajibi ne mai tarbiyya ya riƙa la'akari da mene ɗan shi ke karantawa. To mu a nan wurin kaga za a ce ita al'ummar Hausawa karatu bai dame ta ba. Mu abinda muka shahara a kai shine mu mun fi yadda da ji. Shi yasa Malam Bahaushe ya fi yadda da gidan rediyo akan kamfanin jarida. Yanzu aka yi tara Bahaushe zai maka lissafin gidajen rediyo kama daga international da national da local irin su FM haka, zai maka lissafin kila 10 ko 20. Bayan jihar shahara yana kamo na wasu jihohin. Zaka ji wani a nan bayan ya san gidan rediyon tarayya wanda shine uwa ba da mama ko tushe, su ne na farko farko, ga Nagarta, ga Alheri, ga Queen, ga wai. To zaka ji ya tsallaka Katsina.
In ya je Kano zai ce maka ga Dala FM, ga waye, Kano cike take da FMs, zai ta maka lissafi. Wani ma zai ce maka har Benue yana kamawa, yana jin Tibi da Idoma. Wani zai ce maka yana kamo Plateau, wani zai ce maka yana kamo wani FM a Abuja. Ballantana kuma ka ce gidan rediyon VOA na Hausa da BBC na Ingila da na Faransa ko ya fara AI da na Jamus da na ina da na China, sashen Hausa na mutanen China duk sun kora mutanen mu, sun fara yi da Hausar da ba a ganewa. Kamata ya mu daina saurare mu in suka ce ya haka sun ga ba a shiga, yace ba ma gane Hausar. To za ka ji ana zuwa Hausa ta ga labaran haba malamai ba mu yaye ka ba, a ƙaro daloli, a ƙaro daloli. Za ganin suke zuwa su zauna a ƙauye, su zo su yi ko su yi waye. To mu mun fi yadda da saurare. To yanzu kenan iyaye su sa ido akan abin da 'ya'yansu ke karantawa. In ba mu da ɗabi'ar karatun, to kuma mu sa ido wajen abin da 'ya'yanmu ke saurare, wace tasha suke saurare. Bayan an tantance tasha, wane program suke saurare. Akwai wani littafi da Alheri Rediyo suka riƙa karantawa, ko ina da labari ne ko menene sunan shi, za ga ya zo daidai wajen magariba ko isha. Amma haka za ga ana jinkirta sallah har da samari. Za ga an dan makala earpiece an shiga lungu, liman na hayya ala, ladan na hayya ala sala, ina ba ruwan shi, saboda ba zai so labarin wai ya wuce shi ba. Ai jiya an tsaya daidai inda Alhaji ya buɗe mota, to in ya shigo gida me zai faru? Gashi hajiya ta yi tsintsi na tsiya. To shi ne yake so ya ji an ɗora. Kuma su masu karantawar, tunda abin da makirci, zai a samu gabar da lalle an sayar maka amma ba a baka canji ba, gobe sai ka dawo. Haka za ga ana ta tafiya, sai an zo wata gaba za ce to anan za a tsaya, Allah kai mu gobe za a ɗora daga inda aka kwana. To a sanya ido akan me suke saurare. Haka kuma tashoshi na talabishin su ma a sanya ido waɗanne suke saurare ko suke kallo, sannan waɗanne programs. Wani mai hikima yana cewa akwai waɗansu ababe manya-manya guda bakwai wanda suke bambanta talaka da mai kuɗi. Kuma wannan duk duniya haka abin yake. Ya ce abu na farko wanda shine yake da alaƙa da nan shine shi talaka ya fi yadda da saurari, shi yasa talaka ya fi sauraron rediyo da kallon TV. Shi ko mai kuɗi ya fi yadda ya karanta, shi yasa talaka bai sayan jarida. Yanzu wani in kaga yankin jarida, to kan waye siyo, kaddara ta sa aka ɗauro, ko kuma ya siyo ƙosai. Amma yanzu da safe wa zai je sai Daily Trust 250? Wace ce, wace ce? Ka tattara guda biyar, 1,000 naira 200 da safe kawai. Kawai labaran duniya ne za ga wani wurin ma ka ga an maru wanda kake so bayan da ka iya. Wani ya yi kiyasi jam'iyyar ku za ta faɗi. Tama ya ce mawadata sun fi yadda su karanta, sun fi yadda su karanta. Shi kuma talaka ya fi yadda ya saurara. Da karatun da rubuta da sauraron da kallon, iyaye su riƙa sa wa 'ya'yansu ido mene suke yi. Malai ce fal qira'atu, lallai karatu, wala shakka, babu ko kokwanto, tusawwigul fikr, tana daidaita ko tana wanke tunani. Mana yawan karatu na gyara tunanin mutum. Ka karanta can, ka karanta can, ka karanta can, za ka yi ta haɗuwa da ababe na ci gaba da wayewa. Harshen ma da kake karatun da shi, za ka iya ƙwarewa a kan shi fiye da yadda wani wanda baya karantawa. Sannan wato athiru fil qari'i, sannan shi wancan karatun yana iya tasiri ga mai karatun salban, ta wajen ya cutar, shine salban au ijaba, ko kuma ya amfanar. Wani lokaci yanayin ta wajen karatun sai mutum ya amfana, wani lokacin kuma sai mutum ya cutu, ya karanto abin da zai sabbaba mashi asara a addinin shi, ko ya karanto abin da zai sabbaba mashi shiga wani yanayi a rayuwa, ko kuma ya karanto abin da zai amfane shi kuma ya taimake shi a rayuwar shi ta duniya da rayuwar shi ta lahira, ko ya sami wata kwandala ta halaliya. Duk wannan yana iya faruwa. Ya ce fa ba'dul aba'i, wani sashi na iyaye, La yulqi laha bala, baya baiwa karatun 'ya'yan shi muhimmanci, me suke karantawa, me suke dubawa, baya la'akari da wannan. Fala yasalu an qira'ati auladihi, baya tambaya game da karatun 'ya'yan shi, wani littafi suka sauke, wane suke ciki, me suke karantawa. Wannan har littafan addini, za ga akwai littafai waɗanda ba a baiwa musulmi shawara ya karanta. Abu Ubaida Mashhur Ibn Alu Salman musamman ya je rubuta littafi cikin mujalladai guda biyu. Sunan littafin shine Kutubun Hazzara Min Hal Ulama, wasu littafai da malamai suka yi tsawa akan kada a karanta, cewa ma in kana da irin waɗannan littafai, abin da ya fi dacewa da su ka ƙona, madadin ka ajiye a kanta, kada wata na tsautsayi ma ya kai hannunka. Littafai ne mujalladai guda biyu, duka mujalladai guda biyun shafukansu sun haura shafi 800. Ba abin da yake bayani sai littafan banzan da bai kamata a karanta ba. Akwai mai mujalladi ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, 20. Zai faɗa maka sunan littafin da wanda ya wallafa da abin da littafin ke tattaunawa da maɗaba'ar da ta buga da sauransu. Sannan nuna maka cewa to wannan littafin haɗari yake da shi ta ɓangare kaza, yana da illa ta ɓangaren aƙidar ko ɗabi'u ko kaza ko kaza ko kaza. Kuma kaga malami ne mu'asir wanda har yanzu yana nan da ran shi. Ba ka ce wasu littafai ba ne wanda daga baya an zo an yi bincike cewa yanzu an halastar, a har yanzu suna nan akan kutubun haddara min hal ulama. To lalle iyaye su sa ido akan abin da 'ya'yan suke karantawa. Sai kaga baya tambaya game da abin da ɗan ke karantawa. Wala yuwajjihuhum, baya fuskantar da su, baya shiryar da su ilal qira'atin nafi'a, zuwa karatu mai amfani. Menene zai amfane su? Su karanta littafi kaza, su karanta littafi kaza, su karanta littafi kaza, wannan shine zai amfane su. Kila yana makaranta, to karatun fannin, littafan fannin ya riƙa karanta su mana. Kila kuma dai yana sana'a ko yana matuƙar dai lafiyar mutum lau, akwai littafan da suka dace da shi ya karanta. To sai ga ba iyaye ba sa gana ko shiryar da 'ya'yansu don zuwa karatu da zai amfane su. Wala yuhadhdhiruhum, kuma sai ka cimma su iyayen nan ba sa tsoratar da 'ya'yansu min alqira'ati darrati, daga karatu mai cutarwa, karatu wanda zai kai mutum ya baro, ya saka rayuwar mutum a wani yanayi. Da haka wannan ita ce, kaga wannan yana lizimtar da ko yana tabbatar da cewa ashe uba dan ya tura 'ya'ya makaranta sun iya karatu, sun iya rubutu, to kenan aikin shi bai kare ba. Dole kuma ya riƙa sa ido ya ga mene ake karantawa. Kuma wannan yana lalurantar ko tabbatar da cewa akwai buƙatuwar shi uban ya yi iyayen shi wajen samar da littafan da za a karanta. Yana da nashi library, shikenan su riƙa shigowa suna ɗaukar littafan nan suna karantawa. Ai kaga ba zai bar littafin da bai kamata ba, ko kuma akalla yayi wata mahaɗa ta cewa duk littafan gidan a riƙa tara su a wurin. Kenan an san littafin da ke wurin, ba a da shakka ko na kaufi na cewa in an karanta shi za a iya shiga wani yanayi. Kuma wannan yana lizimtar da cewa to tun ma farko in an tashi tura yaro koyan karatu da rubutu, a tura shi inda zai koyo karatu da rubutu mai amfani. Idan ya nesa da karatu da rubutu na addini, ya fara da na duniya ko ya shagaltu da na duniya, to zai girma fa ba zai iya karanta na addinin ba. Kaga galiban wannan abin da ake jin tsoro a nan, littafan da aka rubuta da Larabci akwai sauƙi fiye da wanda aka rubuta da Hausa ko da wani harshe. In ba haka ba sai mutum ya zo kai sakaci, ɗanka ya je ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, da theories ɗin suka yi mashi yawa, shi ma sai a ji shiga can zai launching irin littafin su Obasanjo. A zagi wanda ba a so, a jinjina ma wanda ake so, shikenan. Kaga ta ya fito da wani littafi, wasu sun yi Allah wadai da shi, wasu za su tafi kotu, an masa kazafi, an masa kaza. To sai kuskuren masu tarbiyya na 30, ihtiqarul auladi, wulaƙanta 'ya'ya da suke yi, wa qillatu tashji'ihim, da kuma ƙarancin zaburar da 'ya'yan.
Su yara, kar ka yi tsammanin za su yi abin da ka yi a daidai shekarunka, su kuma wai a daidai yarintarsu, domin kai ma kana kamar su, kila ma sun fi ka hikima. Na tabbatar kila yanzu kana ɗan shekara 15, kai sadda kake ɗan 15 ba ma talabishin, kila ma inda shi bai fi a Zariya a riƙa maka kwatanci ba. In ka je ka kusa kasuwa, akwai wani gida a lungu nan, wani mutum yana da satellite irin wani ke ɗaura a jikin kuka ko dabino mai zan kaleliyar abin nan, waya kuma sai dai ka riƙa jin labarinta. To amma yanzu kuma fa kaga da bambanci kenan. To wasu iyayen za ka ga wulaƙanta 'ya'yan suke yi. Wani ɗan har ya girma uban a wulakance yake ɗaukar shi a gaban 'ya'yan ɗan, shi jikokin shi kenan, sai ya zage shi ma, bai ganin cewa da wata damuwa. A ba a wulaƙanta yara ko da ƙanana ne, saboda kowane mutum akwai manufar da ta sa Allah ya halicce shi ta gaba ɗaya, ita ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Akwai kuma manufa ta keɓe ko baiwa ta keɓe. Lokacin da ka ga kai a ra'ayinka a kai yara makaranta su ta yin na ɗaya, wancan da kaga shi kuma yana na ƙarshe, kar ka wulaƙanta shi, kar ka soke shi, kar ka kore shi daga jikinka. Ai kamar ka'idar da Annabi ya bayar ne ga maza da nasiha amma ga maza cewa la yafruku mu'minun mu'mina, babu yadda za a yi namiji mumini ya auri mace daga baya zo ya sake ta ce ba ta da alkhairi kwata-kwata, abu ne mai wahala. Duk yadda aka yi, in har ka namiji ya ce matar shi ba ta da alkhairi kwata-kwata, to daga kanta bai ƙara wani auren ba ne, ko bai wani auren ba kafin ita. Amma da za ka auro wata, sai wata rana ka zauna ka ce Allah ya ji kanwanci, idan ita ce ba za a yi kaza ba. So da haka dole zai kaga cimma tana da wani alkhairinta. In ka ba da umarni dai kam ita ba ta yi, in kuma ka hana ita ba ta hannuwa. Duk abin da ta san kana so ma ba za ta yi ba. Amma kuma iyayenka to yadda ka san kwai haka take kula da su. Kaga wannan zaka ce masharranciya kenan. Ta kona ni ta nan inda zan kai shawara, kuma ta je ta tara wurin. Mama, matan nan ba in ka sake ta zan tsine maka, shikenan. To kaga sai to kila kuma zaka iya auro wata, tana ji mahaifiyarka na nishi ko a jikinta, tana ƙarishe kallon wani fim a YouTube. To ya kai iya da ita? To kaga sai ka haɗa biyun, wannan ta kula da kai ba ruwanta da uwarka, wannan kuma ta kula da uwarka ba ruwanta da kai. Kaga in ka haɗa biyun sai ya ce to masha Allah an yi balance. Kana sakin ɗaya za a samu matsala, ko mahaifiyarka ta sha bakar wahala ko kai ka sha bakar wahala. To haka 'ya'yan ma. To za ga wasu iyayen na wulaƙanta 'ya'ya. Misali yanzu ka iya zuwa ka ɗan yaro shekara 5, 6, ka zo kana neman wani abu, ya ce baba kai tafi fitinan ne, sai ka ta kiran sunan mutum, sai ka ce kai ka samun suna. Yanzu haka zai baka zai faɗa maka wani abu ne. Baba yana so ya ce maka ne rigar da ka sa ta sha bamban da wandan, kuma honorable za ka wakilta wajen launching. Kaga yan kwamiti da sun ganku sun san ba kokobo. To masu combination casco rege na ka samu kuɗi. Shi yake so ya faɗa maka, ko kuma baba baka ɗauki makullin shagon ba, kila haka yake so ya faɗa maka, kuma ka kore shi tafi kuma wani fitinan ne. Sai ka je, Allah ya sa shagon na Kaduna, sai ka je kaya haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka kira gida, na bar makulli ko ai shine wane ya biyo ka yana ta baba baba. Sai kuma ka sake wulaƙanta ka ce wawa, ba sai ya ce min ga makulli ba. Da ya ce baba, sai ka ce me ya aka yi? Ya ce makullinka, masha Allah, Allah ya maka albarka. Shikenan. Illa iyaka ce ka siyo mashi sweet. 20 ta raba ku, 20 ta raba ku. So da haka komai kankantar shi kar ka wulaƙanta shi. So da dama ‘ya'ya ko ƙananan yara sun ceci rayuwa ma. Wa qillatu tashji'ihim, da kuma ƙarancin zaburar da su. Za ga wani uban ya dawo sai ya cimma 'ya'yan shaka Sun samu gwangwanin madara, sun fyaɗe shi, sun wani abu molo-molo kamar abin biredi, sun kwaɓa ƙasa, sun sa mata ciyawa, sun zuzzuba, wai suna gasa biredi. In wani uban ya zo, gaba ɗaya sai tattara sai bola. Ba na son dattin banzan nan, ai ta gyara, yara na lalata wuri. To yanzu kin ba a yi sa'a ba, manajan biredin Afirka da ɗanka zai zama shine ka rusa, wanda zai riƙa shugaban ƙasa biredi. Ka san ba irin namu ba ne kuwa. Sai ai duk biredin Villa shi yake yi. Ƙasashen duniya su riƙa zuwa suna ɗaukan consultancy, da dala za a biya su. Da in ka ga wannan fa, ai wane ne, wai shi allan baran biredi ne nan. Ya gama haɗa nashi kuma ya zo ce ka ba da kuɗi a siyo, ka bayar ɗin. Ko kuma za ga wani ya zo zane-zane, yana zane-zane, shi kuma ta nan ya ƙware. Wani gini na ƙasa, yanzu nan ƙasar ba muna da haziƙai da sun yi abubuwa na masu ban mamaki ba? Rashin makula ne kawai, da in Turai ne za a ba abun muhimmanci. Wani za ga ya zo ya yi mota. Ina ga wasu mu nan sun ga wani yaro irin wannan manyan katafilolin na gyaran hanya, ya yi su da kwali, kuma yana sarrafa su da remote da wata 'yar waya haka, ya dan sa batir, yana so ta juya, ga ɗayan da zai matsa, ga ɗan abin giya, wani ɗan ƙoƙo haka, in yi kwana da shi za ga ta juya, kuma duka da kwali. Amma yana buƙatar a kawo ɗauki. Ga wannan mutumin Gombe ko da ya yi abubuwa, wani rusho mai aiki da ruwa, rusho mai aiki da ruwa, ba ruwanka da gas, ba ruwanka da kananzir. Kawai in ka so ɗan batir ƙwaya ɗaya ka makala, sai a kunna injin, shi wannan batirin shi zai juya ruwan, shi kuma ruwan shi zai je ya ba silindar ka wuta. Kawai sai kai girkin kallami lafiya. In ruwan ya ƙone, kawai ka ƙara wani ruwan, batir ya sanyi ka ƙara wani. Yayi yayi, ƙasar na an ƙi taimaka mashi. Ƙasashe wajen 10 yan suna neman ya sayar masa da fasahar da yake ba mu da dabara, ai ta rububi muna siye. Kasan yana fita Canada ko Germany da suka matsa sai ya siyar masu. Ana siye da bai da sauran hurumi da shi. Ya ce tun kafin a yi maganar Obasanjo ya zo da waya, sama da shekara 20 ya wayar hannu, amma ba kula. Ya guda 10 ya raba wa mutane, guda bakwai ne ko takwas suka dawo da shi suka ce tsafi ne. Ya za a yi kai? Aka ce wani malami ya kira wani ya ce, kai, wannan abin tsafi ne. Ce malam, tsafi ko? Tsafi ne, kana mutuwa da abun nan wuta zaka. Ya ce amma kai aljani ne yake shiga wayar, in ka kira matarka sai ka ji muryarta, kana ina? Ya ce gani a Gombe. Tana ina? Tana Bauchi. To ya za a yi tana kusa da kai ne? Amma fa akar makalla murya ce kai maza ka mayar mashi. Sai kawai ga mutum ya dawo da ta lallace ne, ce ba ta yi komai ba, amma dai har kuɗin na ban maka. An ce tsafi ne, amma gashi da an tsafatu yanzu, da an tsafatu. To galiban za ga 'ya'ya suna da irin wannan fasahar. Ina ga a nan na sha maimaita maganar da Salih Juma'a ya faɗa a cikin muƙaddimar littafin shi na Uzama Ubela Madaris. Yake cewa galiban wanda suka yi karatu mai zurfi, fasahar su ta rayuwar ƙasa mutuwa take yi, mutuwa take yi. Yanzu ka je jami'a, wanda suka gama digiri, wanda suka zo masters, ka ɗibo su a ce ka koya masu wata sana'a, sannan a je ƙauye a ɗibo maka wanda ba su yi primary ba, a ce su ma mutum 10, can 10, can 10, nan masu MA ko MSc ko M8, nan kuma ko primary ba su yi ba. Ka san sai an yaye 10n can daga ƙauye kafin ka yaye 'yan jami'a. Wa'incan rudu za su yi ta maka, ana gobe za ka yaye su, za su yi wata balandas, ka gane ba su gane ba. Ka ce a to ku an mai da ku farko. Su ko wancan da kwakwalwar shi fes take, kuma Allah bai wanda ya aje mashi bai fara cika ta da komai ba. Kai ko bai wanda aka yi maka an cika ta da theory, kwandon ya cika. Da ɗibo wani abu zai ce ba wuri, ko an zuba zubewa zai yi. Shi yasa sai an ga kaman ka gane, ana tashi gobe aka da aka ce me muka yi jiya, sai ka fara hararo ta formula. Ya ce wa min mazahiri zalik, yana daga abin da ke nuna cewa iyaye na wulaƙanta 'ya'ya, iskatuhum idza takallamu, cewa yi mana shiru, yi mana shiru, kar ka ƙara tsoma baki. A ka dai tarbiyyantar da shi, ba ko da yaushe zai tsoma baki ba, amma wata tattaunawar da kuke yi sai ku bar shi 'ya'yan su riƙa tsoma baki. Yanzu kai mai gida, siyan kananzir ya ishe ka, rifilin ya ishe ka, itace ya tsada, sai za ka iya zama har da yaran ka ce kai, itace fa ya tsada.
Refilling ya tsada, kananzir baya siyuwa. Wace hanya za a bi a riƙa girki wadda tafi sauƙi? Wallahi za a iya samu cikin 'ya'yanka wani ya ba da shawarar da duk garin in ka tara su ba wanda zai iya ba, ko jami'a ka shiga. To baba, a riƙa kaza mana, a riƙa kaza mana, a riƙa kaza mana. Shikenan sai ga an samu fita, kaga an samu sauƙi. Ko a zo a ce wane muna so a kai shi makaranta, ya isa a sa shi makaranta. To ga gari cike da makarantu, wai wace makaranta za a sa shi? Sirrinsu fiye da kai. Kai iyakan kana son labarin makarantar, ka je ka sami shugaban makaranta ko wani mai aiki a makarantar. Shi kuma ba zai kashe ma kansa kasuwa ba, zai faɗa maka alheran ne banda matsalolin. Amma baba, can makarantar ba sa sallah, haka sai biyu su sallami yara, kuma makarantar ma ba masallaci. So da aka a sa shi a can makarantar, suna kula da kaza, suna kula da kaza, suna kula da kaza. To ba a ce ma yara su yi shiru, ka gwada bakin su, a'a, matuƙar ba katsalandan suka yi ba cikin abin da bai kamata ba, shi ma kuma cikin hikima za ka yi. Sannan wasu khuriyati bihim ko wasu khuriyatu bihim wa bi hadithihim, da kuma yin masa izgili da labarin da suke bayarwa. Yazo kuna cikin magana sai ya ce aiko kaza da kaza da kaza, sai kai kuma sai kai mai izgili, ko ka juya maganar ko ka maimaita yadda ya faɗa da tsamin baki, kana mai wulakanci da izgili. Mimma yaj'alul walada adima thiqati bi nafsihi, na daga abin da ke sanya ɗa ya ji cewa bai da katabus a cikin al'umma. So da duk wata fasaha, duk wani tunani mai amfani ba zai iya hararo shi ba, ba zai iya tsinkayo shi ba. Yanzu ka iya zuwa ka cimma yaro ya ɗauko takalman ku haka yana ƙoƙarin gyarawa, ka ce me yake buƙata na gyaran takalmin? Ya ce yana son zare, yana son allura, yana son waye, yana son waye, duka nemo mashi. Mai yiwuwa daga nan baka san mene zai zama ba. To ba a so a riƙa cirewa yara siƙa, yadda da kai. Saboda lokacin da yake ƙoƙarin ya riƙa katsa landan ko kawo ra'ayin shi lokacin da kuke tattaunawa, ji yake yana da ƙimar da zaka saurare shi. To daga lokacin da ya fahimci bai da ƙimar da zaka saurare shi, to sai ya zama adama thiqata bihi, ya rasa katabus da yake da shi. Ya ce qalilul jur'ati fil kalami, sannan ɗan naka sai ya zama yana da ƙarancin ƙarfin hali a magana. Kuma ku lura da wannan da kyau, Hausa muke da wannan matsalar, da ƙabilar Hausa Fulani da sauran ƙabilu na ƙasar nan, suwa suka fi ƙarfin halin su miƙe su yi magana. Har ma za ga wani ya ce duk ɗan kudu ya iya turanci, la ta saduwa na ashiya, amma kar ka bincika turancin da ake yi, kawai tsabar ƙarfin hali ne. Su tun suna yara iyayen na ba su damar su faɗar albarkacin bakinsu. Shi ko ba wuce baya bayan shi dama. In ma wani abu ne da ya kamata a ce su zo a tattauna, duk sai ya kore su. Yanzu uwa misali za ta gyara lagwanin risho, za ta yi waye, ku tafi ku bani wuri, sai ɓanna. Yanzu nan sai nemo wani abu ya rasa. Ai in su kika nemo wani abu kika rasa, in dai ba su kika rasa ba, za ki samu wani. To amma sai ta kore su, alhali inda suna wurin akalla za su ɗan riƙe mata aikin ya zo da sauƙi, akalla za su iya bata shawara. Za ka iya samun wata ta zo tana so ta sa lagwanin, sai ta nemo ta ɗauko tsintsiya wadda aka siyo 200, ta samu can wajen tushen ta balle ta yi ta cusawa. In ba a sa ba, inda wani ɗanta mai hikima ce, mama ba haka za ki yi ba. Shi ta za a yi ba muna da zaren ɗinki ba, ki dan samu allura ki saka, sai ki zira zaren, in allura ta fita ta can sai ki jiya shi, sai ki ga ya tau, sai ki sake zara allurar, zirawa ɗaya sai ki zira duka lagwanin guda 20. Madadin ta ci maka allura, ta maka ɓannar tsintsiyar 200. Kaga yaro ya kawo basira, hikimatun baliga ce aiko. To kuma in ya kawo bai kamata a ce to tashi ka bani wuri, akwai copyright, hakkin mallakan nashi ne, tashi ka bani wuri. Wai tun da ya kawo fasaha an saci amsa, to bari in an abin nan in ya tashi sai amfani da fasahar. A aiko ka kawo fasaha, bari mu gani, sai a jaraba. Har ma sai a riƙa faɗi ai shine ya ce a kawo ko ai amfani da wannan fasahar a yayata. Ko kuma kila uba abin nan wayar shi ta shiga wani yanayi, ka iya kai ta ɗin danne dannen ka, wayan nan fa ban san yanayin da ta shiga ba. A yayanka wani zai ce baba kawo mu gani, ba sai an je ko ina ba.
Sai miƙo maka ta dawo lafiya. Ka iya cewa ya aka yi, ka iya sa albarka kawai a wuce wurin. To wannan zai kan sa 'ya'ya su zama qalilul jur'ati ko qalilal jur'ati fil kalam, masu ƙarancin ƙarfin hali wajen yin magana, wattabira an ko wattabiri an ra'ayihi, da kuma bayyana ra'ayin shi. Ba zai iya miƙewa ya yi magana ba, ko ya zama yana jin nauyi, ko kuma ya riƙa jin cewa duk da ya girma, duk da ya yi karatu, amma yana jin cewa idan ya yi magana, yadda baban shi riƙa gwasale shi yana yaro, to min babu aula mutanen da a cikinsu makila akwai wanda bai da ra'ayin shi ya iya gwasale shi. Kaga an ce to ai shi kenan, ai ba zai iya ba, ai ba zai kaza ba, ai ba zai kaza ba. So da haka dai abin da ake so a baiwa 'ya'ya dama su bayyanar da ra'ayinsu. Kaga in yara suka gama primary, inda sakandare masu kyau da yawa, ka iya cewa ko sakandare kaza ko ta kaza ko ta kaza, wace suke so? In suka ce muna son ta wuri kaza, sai ka ce dan me? Duk ka ji ra'ayinsu. Suna gama sakandare kuma, to wane kwas suke so? Wane kwas suke so? Dan ka tirsasa su yi wanda baka so, in ba isa ba sai an yi nisa ya dawo da kai baya, ya dawo da kai baya, ba yadda kuma ka iya. Ya ce wani kwas kake so? Kila zai ta kame kame, ka san matashi, wasu kwasa-kwasai zai kawo na fashion. Ya ce to amma kaga wannan kwas ɗin shi kuma ka ji rashin fa'idar shi, yana da alfanu amma yana da rashin alfanu. In ya matsa, matuƙar ba darasi ba ne ko kwas ne za a je karanta barna, ka ce Allah ya sa albarka, ya je yi, shikenan. Amma wani sai ma an siyo fom ɗin kawai sai ya zo a ce mashi to kwas kaza za ka yi, shi ko bai ma san inda kwas ɗin yake ba. Kila ma wani uban sai ya je ya cike fom, an yi waye, sai ya zo ya karɓi ne ko waye ɗin ɗan, sai ya ci ma ya art ne ma. Shi kuma gashi ya cike mashi darussan sciences. Wai yanzu duk karatun nan dama baka yi sciences ba, amma ka zo duniya a banza. Shi haka yake gani. Alhali kowane akwai rawar da yake takawa, kuma akwai amfanin shi a fagage na rayuwar al'umma. To abu na biyu wanda yake nuni ga cewa iyaye na wulaƙanta 'ya'ya, attashni'u alaihim idza akhata'u, cin masu mutunci idan suka yi kuskure, walamzihim idza akhfaqu fi mawqifin, da kuma balla masa harara, idza akhfaqu fi mawqifin, in suka sami tasgaro da faɗuwa a wani matsayi, aw ta'atharu fi munasabatin, ko suka yi tuntube a wata munasaba. Kila yaro ka ba shi aiki jiya ya yi maka lafiya, ka ba shi yau ya yi maka lafiya, da daddare nan ka je ka ba shi wani aiki sai ya kuskure, kuma sai ka ta sukar shi. A'a, ya kamata kai mai adalci. Ya nuna wannan kuskuren da ya samu na yanzu ba ganganci ba ne, saboda ai jiya ya yi maka lafiya, yau ma ya yi lafiya, ɗazun nan ma ya yi, amma gashi yanzu an samu matsala. To ai Larabawa na cewa li kulli jawadin kabwa, duk ƙwarewar doki yakan iya tuntuɓe. Masalan zancen ma suka ƙara suka ce bal kabawat, tuɓa-tuɓai ma yake yi. Duk yadda ƙwararre ya kai ga ƙwarewa, zai iya yin kuskure cikin abin da ya ƙwara. Za ka ga Hausawa a karkara in suka je sayan tukunya ko dutse ko kaskon wuta, na ɗan koyo suke cewa a basu, ya fi ƙwari, saboda shi gwani feke abin yake yi felen-felen kamar takarda. Sai ka yi tukunya tana wani rau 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 rau, kuɗinka ne sau kusa tafiya. Shi ko ɗan koyo dan barawa zai ta idan kar a samu matsala. In ka siyo ta ɗan koyo sai ya ganta kusan ƙasar da za yi guda uku ce zuba a ɗaya. Don ya zo sai ya ce ina ta 'yan koyo? Kaga ɗan koyo ya zama wani babban mutum. To ba a so a riƙa wulaƙanta su. Mimma yulidu ladaihimul khajala wal hazima, wannan kunyatawar in sun sami matsala a wani al'amari ko suka yi kuskure, yana haifar masu da kunya da kuma ɗaiɗaicewar fasaharsu. Sai ji cewa to wannan abu ma ko yayi ba yabawa za a yi ba, wannan abu ma ko yayi cewa za a yi bai yi ba. Wa yush'irul walidu bil ujub wal kibriya, kuma wannan abin yakan sa mahaifi ya zama mai mamakin kanshi da girman kai. Sai da ganin kaga ko ni kaɗai na iya kaza, ko ka koya musu ba za su iya ba. Ba zai yiwu ka ce ka tara mutane da yawa Kila daga uku, huɗu, biyar ka koya masu wani abu, wai saboda abin na da wahala ka ce ba za su iya ba. Wannan abun a duniyan nan ba wannan abun. Kai dai kai ne baka iya koyarwar ba. Shi yasa malami ya zo ce ɗalibai na gaba ɗaya sun faɗi, shikenan sai a ce to shikenan, abinda za a yi, bari a canza maka sana'a kawai, sai a manna an kora malaman. In dai ka iya karantarwa, ba zai yiwu ɗalibanka 100% su faɗi ba, 100% su faɗi, domin ba zai yiwu a ce ba su da kowace irin baiwa ba, ba zai yiwu ba. So da haka to tun da haka ne, har 'ya'yanka ma haka suke. Ba wai lazim ba ne a ce duk abin da ka koya masu 100% su iya. Dama ba za su iya yadda ka iya ba, kila kuma ba za su iya da sauri yadda kai lokacin da ka koya ka iya da sauri ba. Idan ka ga haka, akwai wata alama da ke nuni ga cewa suna da wata baiwar ta wani wurin, kuma wannan ɗin ma in ka ci gaba da koya masu za su iya. Da haka ba a so uba ya ji cewa shine gwani na gwanaye. Fa yatakawwanu bi dhalika hajizu an-nafsi bayna at-tarfaini. Daga lokacin da 'ya'ya aka karya masu gwiwa, aka riƙa wulaƙanta saboda kuskure, uba ya riƙa jin shi kadai ne gwani, to sai a samar da wani shamaki a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Nan alhajizun nafsi, wani shamaki wanda a zuci yake, 'ya'yan ba za su saki jiki da uban ba, uban shi kuma ba zai taba ganin cewa 'ya'yan shi za su iya ba. Fala yumkinu ba'dahu lil walidi an yu'athira fi auladihi. Daga nan iyaye ko uba ba zai iya ƙara wani tasiri a zukatan 'ya'yan shi ba. Ba wani abu da zai kawo ya iya samun cikakken goyon bayan su, ko kuma ya iya samun ƙwarin gwiwarsu na wajen ganin sun yi abin. Jim ya ce izdira'uhum idza istaqamu, wulaƙanta su idza istaqamu, idan suka miƙe. A abin nan, idza istaqamu, in suka daidaitu. Nan izdira wulaƙanci, kamar shine kamar izgili izgili. Zaga akwai uban da in ɗan shi ya tsaya akan addini sai riƙa ce ma wani gomi gomi, eh, ina yayanka gomi gomin nan kasa yanzu nan, sai ce maka tilawa yake. A fito a je a ɗibo ruwa, a aje tilawa a ɗibo ruwa, yana nufin ɗibo ruwan shi ya fi mashi tilawar. To kaga wannan yaron da ya fanɗare, to duk lalatattun garin da kake gani sai dai su biyo bayan shi, dan shi sai da yawo mai kyan sannan ya fara mara kyan. So da haka duk wata ɓanna da ya je cimma dandalin lalatattu na yi, in tana da ɓurɓushin kyau shi ya sani, da haka ba ma zai wannan ba, mara kyan zalla zai yi. To ba a wulaƙanta yaya idan stakamu, in sun daidaito, Allah ya shiryar da su. Wa hadha ashaddu mazahir lihtiqari, wannan shine mafi munin hanyar wulaƙanta yaya. Wa a'azamu suwarihi, mafi girman surorin ko nau'ukan wulaƙanta yaya. Fatajidu min al-aba'i mai yahtakiru auladahu, sai ka cimma daga cikin iyaye akwai wanda yake wulaƙanta 'ya'yan shi. Ra'a minhum tuka wa salaha, idan ya ga tsoron Allah da nagarta, wastiqamatan, da tsayuwa akan tafarki na daidai, wa hidayatan, da shiriya, sai ya riƙa masu wulakanci. Alaramma ba ce Alaramma ba ne don girmamawa, wai mayan karatu. Sallau ba ce sallau ba ne don yaron na zuwa masu, don ya wulaƙanta shi. Da kayi maganar aiki, da kayi maganar aiki, sai ce maka zai je masallaci. To ba a so ai ƙarfafa mashi gwiwa za ka yi. Mimma ya ji aluhum yudilluna, wanda hakan ke sa ya ‘ya'yan su fanɗare, shikenan sai su bar layi. Wa ala aqabihim yankisun ko yankusun, daga nan sai kaga sun koma baya akan digadigansu. Ai da daga wani wuri suke wanda yake babu shari'ar, har suka zo fage na shari'ar. To daga fagen shari'ar, tunda ba su samu ƙwarin gwiwar mahaifi ba, sai su koma baya zuwa ga fagen bata. Fa yusbihuna ba'da zalika alatan alai, sai su zame mashi matsala, wa sababan lijarril balaya ilai, sai su zama sila ta jawo ma uban musibu. Wani zo kai sallah, ai tunda na so in yi sallah sadda nake so aka hana ni, to ni ma ba zan yi ba sadda ake so. Shikenan, ba yadda kuma ka iya da shi, dole ka haƙura. Yaro ya riga ya ɓallo rigima, ya lalata harka. Haka akwai matuƙar muhimmanci ya zamana a daina wulaƙanta yaya, ƙarfafa musu gwiwa za a yi. Wanda baya yi a ƙarfafe shi ya yi, wanda yake yi kuma a jinjina mashi, a yabe shi, a bashi ƙwarin gwiwa don ya ci gaba da yi.
Kuskuren masu tarbiyya na 31, tarbiyyatuhum ala adami tahammulil mas'uliyya, tarbiyyantar da 'ya'ya ga rashin iya ɗaukar nauyi. Za ga 'ya'ya sun girma amma ba koya masu yadda za su iya ɗaukar nauyin rayuwarsu ba. Ko da wani abu za ka koyawa, za ka yi na ɗaukar nauyin 'ya'yanka, kai wani tsari da za su amfanar da kansu, ko kai za ka samu sauƙi. Su yi wannan aikin ko na sabulu su samu, su yi wannan aikin ko na kaza da kaza na rayuwa su samu. Daga nan idan abin ya haɓaka, kai uba sai ka fara cin fensho da garatutinka. Ce to yanzu ku duka kowa za a yi mashi aure, ko kowa zai aure. In yaro na da kuɗi zai ga to duk auren ce to za a kai sadaki 200 ka kawo, da na mota 20,000. Kuma in ba kai kaje din ba, ai ko wani ka, ai kaga ba za a mutunta shi ba. Shi kuma yana jin daɗi ya ɗauka ya bayar. To amma za ga kila an mashi auren kuma sai a ce daga karɓar abinci daga can sasan. A ka shagwaba shi da yawa. Ai tun kafin auren ka fara nuna mashi yadda abubuwa suke. Shekarar shi 15 yana da wata sana'a, yana ɗan samun kuɗi. Ka je ka tambayi ogan nawa ake sallama su, kullum suna samun 500, masha Allah. Sai ka kira yaron ka ce to kullum ya bada 150 ai ce fa ne, kullum ya bada 150. Ko in ka ga kama ce ya baka ba, kuma ba ruwan shi da me aka yi. In ka ga bai ci abincin ba, ka ce me yasa bai ci wannan abincin ba, me yasa bai ci ba? Ai baya jin yunwa ne. Dan adam baya da za a yi bai ci ba kuma ya ce bai jin yunwa. To a korar da su wajen iya ɗaukan nauyi. Kana mashaure ka ce to ka fitar da shi gandu, da kanshi za ga ya san yadda zai nemo ababe na rayuwa. Amma aka riƙe shi a haka komai ai mashi, eh gata ne amma ba gata ba ne. Ranar da wata lalura ta bijiro ta ba za a iya mashi ba ko rasuwa ta ratsa, to shine za ga ya zama abin tausayi. Wani ma ga dukiyar ma bai iya juya ta ba, bai san ya zai juya ₦200 can a samu ko ₦5 ba ne a jikinta, akalla an rage. Ya ce al'aba'u fabadul aba'i, wani sashi na iyaye, la yurabbi auladahu ala tahammulil mas'uliyya, baya tarbiyyantar da 'ya'yan shi ga ɗaukar ɗawainiya, horar da su game da yadda za su ɗauki ɗawainiya. In ma li irahatihim, wasu iyayen suna yin haka ne ko dai wai don su hutar da 'ya'yan. Ce to yaro na jami'a ya dawo hutu ne, ka ce a tafi gona, ko PhD yake ya ɗauko fatanya, kawai ya ɗauko fatanya, ka matsa mashi da kira. Kai in ɗanka ma na jami'a ka samu kalandan makarantar ko irin missa missan nan sati ɗaya ka ce ya dawo, akwai ban ruwa a fadama na wahala, bai iya ba ka ce a tattara nan, kaga ita wannan ita ce albasa, ba a taɓa ta ba a tugiya, kaga ya fara karatu. Ko ya je tare muku janareto kada yara su taɓa, ko shi ma a bashi fatanya. Kuka yaka kwana ɗaya duk ya san dai inda kuɗin ke fitowa. Amma ya ce to kaga ma hutun sati ɗaya ne ba sai ka dawo ba. Za ka ji wasu yaran suna cewa bari in ce baba ba fa kuɗi, baba jami'a abubuwa fa sun tsaya, ko sai ga an turo mashi kuɗi. Wani man ba sa'a ba sai ya kwafi result ɗin wasu ya sa a waya ya editing ya gyara lambar shi wajen mai wani first class ya tura ma baban, sai a turo kayan aiki. Sai can result ya zo an je ƙarshe, uba ya wanka, an daho kaji a kuloli, an ɗibo abokai, an zo convocation, sai ga ba sunan yaro a book of proceeding. Ya je da Fatima, me ya faru? A yaran nan shekara 3 da kore shi. Probation ya shiga ya mata illa ma dumta alaihi qa'ima, ya kasa fita. Sai aka a mun kore shi tuni. Ko a nan biyu an sha yin haka. Sai ga uba ya ga to wannan kajin ya koma da su jihar su ne ko ya kyautar a Zariya koma ya za a yi? Sai to wannan to ya za a yi da shi ne, to a kai shi private mana. So da aka dan koya wa yaro wani abu na ɗawainiya, aule adami thiqatihi bihim, ko kuma wani uban baya ɗora wa ƴaƴa irin wannan ɗawainiyar wai saboda bai yarda da su ba. Ai ni bai yarda da su ba, in ka bar su a shagon, in ka je da su gonar ɓanna za su yi maka. Ɓannar da za su yi ta ɗan lokaci ne. Au wale aule adami mubalatihi, ko kuma saboda rashin kular shi fi tarbiyatihim wajen tarbiyyar ƴaƴan. Kawai saboda shi bai damu da ƴaƴan ba, ba su da muhimmanci, sai ga kawai baya jawo su a jiki. Ya ce fatajidu min al-aba'i, sai ka samu daga cikin iyaye ala sabilil misali, daga a bisa misali, malladaihi mahallatun tijariya kathira, Daga cikin iyaye za ka samu wanda yana da wuraren kasuwanci masu yawa, fagage, shaguna, kantina, mall mall, duk nashi ne, kuma yana da 'ya'ya maza manya, ko ma wada teburin kasuwanci ne. Amma wata jiduhu, sai ka samu wannan uban yastaqdimu al-ummala min kharij biladihi, yana ɗauko ma'aikata daga wajen garin shi. 'Ya'yan shi fa suna gida. 'Ya'yana ba sa ji, ba su da amana yaran nan, ban yarda da su ba. Kaga wa'annan wannan da kake gani duk ya fi su amana. To ai haihuwar kai ka haifi banza kenan, kuma wannan kirari kake kana daba ma kanka wuka. Wancan da kake yaba ma ba yadda za ya yi nagarta a ce dan wane ne, ba kai za a faɗa ba. Wa rubbama kanu minal kuffari, wani lokacin ma wanda za a ɗauko ɗin daga cikin kafirai ne. Inda ka san muna cewa kafirin sun fi amana ko? Kila wani ya gwada ne koya ne dai to. Amma dai la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Shi kafiri baya kiyaye zumunci, baya kiyaye alkawari. Dan kun yarjejeniya an rubuta ya sa hannu, duk ƙarya ne. Ai in aka ci za a ba mu mukamai kaza, ƙarya ne. Inda yaron ne ba zai cika ba. In ko kaga ya cika, ya hango kafi ƙarfin shi ne, akwai wata gada da zai tsallake kuma zaka iya ballata. To shine sai maka dan kada ka balle mashi gada. Wa rubbama sta'ana biman ya'malu indahu min ahli baladihi, wani kuma za ga ya iya ya nemi taimako ko ya ɗauki ma'aikata daga mutanen garin shi, amma wa auladuhu fil manzili la amala lahu, amma iyalan shi na gida ba su da aiki, ‘ya'yan shi da jikoki suna can a gida ba aiki, ya ƙi yadda ya kira su ya ba su, wai saboda bai yadda da su ba. Bal rubbama amilu inda gairihi, kai wani lokacin ma su ‘ya'yan sai dai su yi aiki a wajen wani shi, amma shi ba abin nan ba zai ɗauke su ba, zai saka su a dukiyar shi ba. Wa qad yakunu al-abna'u muqassirina aw aqina, wani lokaci 'ya'yan za su iya kasancewa masu gazawa wajen sauke nauyin iyayen, suna yaudarar iyayen, suna cin amanar, suna waye. Wannan kuma kai ne za ka ɗauki matakai na yadda za ka ba da kula da abin. Misali yanzu ai yaron duk cinikin da aka yi ai kashewa yake yi, sai ka kai shi wani wuri inda kawai da takaddu zai riƙa aiki. Ce duk wanda ya zo ga POS nan, ko kayan 500 za a siya a abin nan, in kuma an yi ciniki to a rubuta da me aka siya. Kullum da safe a ɗauki jawabai, da yamma an tashi a ɗauka me ka cimmawa, me ka bari. To ko da 'ya'yan suna gazawa wajen biyayya ga iyayen, aw aqina, ko kuma suna rashin ladabi ko fanɗarewa iyayen, wannan ba zai zama dalili ba. Walakin ma daurul abi tijahu, in haka ne menene rawar da uba zai taka dan ganin 'ya'yan sun gyaru? Ai daga cikin rawar da zai taka shine ya jawo su a jikan. In ya jawo su a jikan to za a iya samun mafita, za a iya samun haske. Allah kuma ba zai bar su 'ya'yan su tafi a karkacen ba, matuƙar uba ya yi tsayuwar daka, ya yi iya abin da zai iya. To wannan shi ita ce gazawar masu tarbiyya ta 31. Abin da ake so in ɗanka ya ɗan girma ya tasa, to ka riƙa sakan mashi wasu al'amuran hatta naka. Yanzu kana da ɗaya ya kai shekara 18, 20, an gayyace ka ɗaure ɗauren aure, ba ca za ka yau ɗaure ɗaure tara nike da shi, kowane zan je? A rarraba ma yan za ka yi. Kaga akwai na 11, kai wane da na sha, ina da na 11 guda uku, zan je ɗaya, da wane da wane ku je man ɗaya ɗaya ɗin. In ka je ka samu wanda ke da sha'anin, ka ce ba zan samu zuwa ba amma na turo ka wakilce ni. Ka fara koya mashi ma shiga manya. Ai ba zai je ba, ina ganin da ka faɗa mashi haka zai nemi hula. Ba zai je da wannan wandan bungalo fantalo ɗin nan, ba zai je da shi ba. Sai an yi yan gyare-gyare, ɗan fesa turare, za a ɗan yi gyara shi ma dai allan baran nan kabirun bainal kubara'i. Waɗan abu ya taso akwai kai sadaki ne za a yi can ko tambayi wane bisu. To amma za ga kana da yaya har da yan shekara 30, ɗaura aure bakwai duk sai ka je ka yi ash'asa akbara, kuma huɗu kawai ka je. ‘Ya'yan kuma na nan suna ta yawo a gari. Wata waƙar ala ko bara a kufai. Bulayi ne bara, karayin bara da bulayi bara a kufai. To a kawai ɗaɗɗora musu za ka yi, kai ka yi kaza, kai ka yi kaza, kai ka yi kaza, kai ka yi kaza. In kai haka shikenan, duk inda aka gayyace ka kaje, kuma ka horar da su, kuma ka fara samun sauƙi. In suna da sana'a, ɗora musu wasu nauyace nauyace.
Wanda kai kana da babban jari, abinda kawai nake so ka riƙa bamu shinkafa buhu 2 za su ishe mu a wata, shikenan. Kai kuma man gyaɗa, kai kuma wane ne, kai kuma contingency. Contingency kuma kuɗi ne, ogan za a ba, kai ne kwamanda, a riƙa baka dan wata lalurar za ta taso ba daddawa a shi, ta ce to ga wata 50. Amma sai ga 'ya'yan ga sunan wildanun mukhalladuna, iyayen kuma biji-biji. Su da kan aka yi wannan tsarin da wannan shawarar da ya bayar, za ga an samu sauƙi ƙwarai da gaske, kuma an sami cin nasarar halittar ko rayuwar ko kuma haihuwar da iyaye suka yi. Na ga to saboda yanayin lokaci ko sai mu dakata nan, sai mu tashi na 32. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.